Yadda dandazon mutanen yankin na Gaida da kewaye suka rinka bayyana damuwar tasu kenan a lokacin da suka gudanar da wani gangami a yankin nasu domin nuna damuwarsu da yadda suke zargin an yi musu fafa lolo wajen hana su wutar lantarkin, duk kuwa da ikirarin da suka yi na cewar ko a baya-bayan nan sun biya kuɗin lantarkin, amma kuma suka yi zargin kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ya raba wurin da yake rarraba musu wutar, al'amarin da suka ce ya haifar musu da damuwa. A zantawar mu da guda daga cikin al'ummar yankin na Gaida da ke karamar hukumar Kumbotso, ya ce sun shafe tsawon kwanaki 5 ba tare da an kawo musu wutar lantarkin ba sakamakon sauke layin da ke rarraba musu wutar, al'amarin da ya ce hakan ya haifarwa da al'umma da dama a yankin na Gaida damuwa biyo bayan halin da suka samu kansu a ciki.
Kwana ɗaya, kwana biyu babu wuta, kwana uku sai na je cikin ofis ɗin nasu ne ke tambaya ya aka yi babu wuta, aka ce wallahi ɗagewa aka da ba a biya. Nace ba a biya eh, ba a biya eh. Sai na ce to shikenan, na bar ku lafiya. Amma ba a yi mana adalci ba, ya kamata in za a ɗage wuta a same mu a gaya mana dalili kaza, dalili kaza. To kuma abin da muka bibi al'umma muka ce to gafa abin da KEDCO ta yi mana, amma sun ce ba kwa biya. Suka ce wallahi suna biyan kuɗin wuta. Akwai wani bawan Allah ga nan ya ce min wallahi ya ba da kuɗin wuta wata 7 ba ba shi receipt ba. To irin mutane suna da
Masu manya da ƙananan kasuwanci da dama ne suke ci gaba da kokawa kan batun, lamarin da suka ce rashin lantarkin ya tasamma durƙushewar kasuwancinsu, kamar yadda manajan wani gidan ruwa a unguwar Gaida mai suna Adamu Hassan Muhammad ya bayyana mana, inda ya ce ba za su iya ƙiyasta irin asarar da hakan ya janyo musu ba.
Gidajen ruwan ba sa aiki saboda babu wuta. To da na bincika kuma mutane da bilabilansu da komai sun tabbatar mana ma ba sa biyan ƙasa da 3,000. Gaskiya ni dai an ja mun asara. Halin da muka tsinci kanmu ma ba ma ga mu ba ne ba. Ga wanda suke siya ne su dan sa a gidaje ko wani abun, inda zaka sai da kamar leda 300 ka da leda 20, kaga ai ko ka tafka asara.
Malam Abubakar Tijjani Sharfaɗi mai lakabin Alhaji Baba shine shugaban ƙungiyar haɗin kan al'ummar unguwar Gaida ta Gaida Grassroots, ya ce tun bayan da suka fara fuskantar wannan matsala ne suka tashi haikan don ganin an magance musu matsalar wutar lantarkin.
Ni da farko dai ban san da wannan batu ba, yayi abin da na ɗauka ko an sami wuta ta sauka ne kamar yadda ta saba a Najeriya kenan. To na farko ba mu tuntuɓi ɓangaren KEDCO ba, sai dai muna magana da irin mutanen su suka ce gaskiya ɗage mu akai. In Allah ya da za mu fara kai kukan mu ga ita shi ƙaramin ofishin sa na namu na nan kenan. Gaya mana me dalilin sa suka zo suka ɗage mu. Muna mika saƙon mu ga karamar hukuma, ga gwamnatin jiha da ta bibiyi abun nan, ta duba abun nan, ta duba yanayin da muke ciki, ta duba yanayin da al'umma ta suke ciki, domin al'ummar ta suna cikin kunci.
A kan wannan batu ne muka tuntuɓi mai magana da yawun kamfanin samar da wutar lantarki na jihar Kano KEDCO, Sani Bala Sani, ta wayar tarho, sai dai bai samu damar ɗaga wayar mu ba, kuma kawo wannan lokaci da muke kammala haɗa wannan rahoton ba mu ji daga gare shi ba. Ko da dai tuni kamfanin na KEDCO ya wallafa a shafinsa na Facebook cewar rashin lantarkin da ake fama da shi a sassan jihar nan na da alaƙa da wani gyare-gyare da kamfanin ke yi. Hassan Mahmuda Ya'u, Dala FM Kano.